Ina da wata dabarar again. Kin san suicide bombers? Yan ƙunar baƙin wake wanda suke rungumar mutum sai dai bom ya tashi pam! Haka za su yi wa yarinyar. Suna rungumar ya iska sai ta kawai ta farka ta ji ana maraboka. To bari gaya maka, ka riga ka ji sirri na, ka ji kuma abin da nake so da yi. Shawara ta rage wa mai shiga rijiya tsakani ni da kai. Abu biyu ne, ko mutuwarka ko kuma miliyan 100 ka same ta.
A ba wannan wani abu ne, wannan gashi abin da ya faru nan, wannan ka riƙe kuma maganan nan haɗiye ta ba ai ba.
Tun na haɗiye ta.
Na gode, na gode.
Da ƙasar loma tuwo. Tafi da Allah ki ba mu guri da Allah. Munafukan banza, munafukan wofi.
An san da wuyan biri ake ɗaure shi a kwankwaso. Kuma ni abin da nake so da kai shine aikin nan za mu iya yin shi ta kowane irin fanni idan muka ga dama, amma kai nake so ka yi saboda ina son ka da alheri. Ni mai son ka ne, ina son ka samu alheri, musamman irin wannan gwaggwaɓan kuɗi.
Wannan maganganun da kuka faɗa da dukkanin wannan abin da kuka yi duka ina da rikodin nasa. Yanzu haka na tura shi inda ya kamata na tura na ajiye.
Na rantse da sarki Allah da ya halicce ni, ba ni da hannu akan wannan.
A ƙarami aikin nan kwata-kwata bai ba wallahi.
Alamu suna nuni da cewa ina baki labarin abin da baki sani ba kafin ki bani labari.
Mun bi nan an kubce, mun bi nan ba a samu nasara ba, an yi nan, an yi nan, ya kake so na yi, me kake son na ce? Alamin din waye shi da ba za ka da shi ba?
Abin da ke nufi wato ranar biyan buƙata.
Yawa, rai ba a bakin komai yake ba. A'a.
Ke muguwa ce.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.